Masu ilimin kimiyya sun cilla wani bera da aka rena tare da taimakon aikin kimiyya zuwa sararin sama a yunkurin da ake yi na nazarin hanyoyin da za su taimaka wajen kula da lafiyar 'yan sama jannati. Ƙarfi da kuma girman berayen ya riɓa na sauran beraye. Kamar yadda Arash Arabasadi na Murya Amurka ya ruwaito, binciken zai iya ba da ƙarin haske kan abin da ya sa ake samun mutuwar jijiya tsakanin tsofaffi da kuma waɗanda suke fama da ciwon jijiya.
'Yan sama jannati da ke yawo a sararin samaniya suna fuskantar matsalar tsufa da wuri sakamakon illar yanayin duniyar wata.
Abin da ya fi ɗaukar hankali a tafiya duniyar wata shine rashin nauyi, kuma dukkan abin da ke jikin mutum baki ɗaya yana canzawa.
Masu ilimin kimiyya suka kaddamar da wani ɗakin binciken kwakwab na renon katon bera da nufin tura su duniyar wata domin ƙara fahimtar ko kuma shawo kan waɗannan canje-canje.
Manyan berayen beraye ne da muka samar ta wajen fasahar kimiyya. Waɗannan berayen kamar sauran berayen ne, sai dai kawai ba su da wani nau'in halitta guda ɗaya, wata halittar da ke shafar girman jijiya ko halitta.
Farfesa Sejin Lee ne ya fara sake tsarin ƙwayoyin halittar da ke sa girma a shekara ta 1990. Sinadarin halitta da ake kira myostatin wani abu ne a cikin jini da ke takaita girman jijiya. Idan babu wannan ƙwayar halitta, girman berayen ya ruɓa na sauran berayen da ba a yi musu wannan sauyi ba. Masu ilimin kimiyya za su yi nazarin kan yadda wannan fasahar za ta taimaka wajen shawo kan matsalar sauyi da ake samu daga tafiyar duniyar wata.
Mun
Ga waɗansu canje-canje a ƙashi da kuma jijiya sabili da ba a tafiya da su idan aka kwatanta da wanda ke tafiya a yanayin da aka saba. Sabili da haka sukan fara rasa ƙarfi da kuzari, dalili kenan muke motsa jiki sosai, daga nan mu fara ganin waɗansu canje-canje da suke damun mu kamar daga abin da ya shafi ido da jijiyar ido da kuma ƙwaƙwalwarmu.
'Yan sama jannati za su iya shawo kan matsalar canje-canjen da ke shafar jijiya da kuma ƙashinsu ta wajen motsa jiki, sai dai suna fuskantar hatsari a duniyar wata.
A duniyar wata muna cikin wani yanayi ne na sararin samaniya da ke zama kariya a wurinmu, inda muke samun hasken rana da ke kare mu kimanin sau uku fiye da abin da muke samu a wani ɓangaren duniyar wata.
Illar zafin ranar ta zama babban abin damuwa yayin da 'yan sama jannati ke tunanin daɗewa a duniyar wata. Farfesa Lee yana hankoron ganin waɗannan manya-manyan ɓerayen ba kawai za su samar da maganin illar da daɗewa a duniyar wata ke haifarwa ba, amma za su kuma taimaka wajen fahimtar abin da ke haifar da mutuwar jijiya da kuma tsufa da matsalolin da suka shafi jijiya.
Shirin namu kenan a yau. Idan ana son ƙarin bayani ko yin tambaya akan batutuwan da muka gabatar, sai a ziyarci shafinmu na intanet voahausa.com. Za ku kuma iya biyo ni a shafi na Twitter a Alheri Grace. Sai mun sake saduwa a shirin, kada a manta a kasance cikin ƙoshin lafiya a kuma yi ƙoƙarin kula da lafiya a kowace rana.